Batun wata dambarwa da ta tashi a Majalisar Dattijai ta ƙasa, inda a makon da muke ban kwana da shi ne muka ga yanda mai tsawatarwa a Majalisar Dattijai ta ƙasa, Sanata Ali Ndume, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, wanda ya ƙalubalanci yanda aka gyara Majalisar Dattijai ta ƙasa, wato zauren Majalisar Dattijai ta ƙasa. Batu ne dai da ya daɗe yana ɗaukar hankalin mutane tun ma gabanin fara aikin ita gyaran wannan majalisa. Idan aka yi la'akari da kuɗin da aka kashe, kimanin naira biliyan 42, wato kimanin naira miliyan 42,000 kenan aka kashe wajen gudanar da gyaran wannan majalisa. To kwatsam kuma bayan an gyara majalisa an koma, sai aka ji shi wannan Sanata Ali Ndume ya fito yana kalubalantar gyaran da aka, yana cewa gyara ne mara inganci, duk da wannan makudan kuɗi da aka kashe, biliyoyin kuɗi wajen gyara ita wannan majalisa, amma a ce gashi abubuwa da dama babu a cikin wannan gyara da aka yi, da abin da zai nuna cewa ɗan majalisa yana so ya ba da gudunmuwa zai danna ko wani abu da shauransu. Wannan abu dai ya jawo cece kuce, wanda tun a farko dama al'umma sun daɗe suna ƙalubalantar a ce biliyoyin kuɗi irin wannan, naira miliyan 42,000, an fitar da su wajen gyaran majalisa, yayin da al'ummar ƙasa ke buƙatar aikace-aikace da dama, al'ummar ƙasa ke ci gaba da kokawa wajen wato halin matsin rayuwa da kuma irin abubuwa da gwamnati take ta janyewa na tallafi, wanda wasu a gefe guda, musamman masana tattalin arziki, ke ganin cewa wato kashe kuɗin da gwamnati take akan abubuwa marasa mahimmanci shine yake sa take daɗa fito da waɗannan policy, wato manufofi na daɗa musguna talaka da kuma sa talaka ya ji a jikinsa. A tare da ni, kamar yadda na gaya muku, muna tare da abokin aiki. Ya kake kallon wannan wato batu na Sanata Ali Ndume da yake ganin cewa duk da wannan tarin kuɗi da aka kashe, amma kuma gashi gyaran da aka yi ba wani gyara ne na a zo a gani na majalisar ba?
Wato Aminu, irin waɗancan kalamai da suke fitowa daga zauren na a majalisar dattawa bai zo da mamaki ba, Aminu. Ganin cewa tun farko waɗancan kuɗaɗe da aka fitar maƙudan kuɗaɗe ne, Aminu, masu nauyi aka fitar domin a je a gyara a zauren majalisar, wanda kuma ya faɗi cewa gyaran da aka yi, gyaran ko kaɗan bai ma kai matsayin da zai cinye waɗancan maƙudan kuɗaɗe ba. Aminu, wannan abu bai zo da mamaki ba, saboda misali in ka ɗauka sabga kwangila ma a Najeriya, tun daga farkon farata, kafin a baka ma kwangilar kanta sai an yi wata yarjejeniya cewa zaka bada wani abu, wanda kuma za ga cewa gaba ɗaya kwangila da ake a Najeriya, za ga cewa ana yin ta ne kawai wa ka sani wa ya san ka, kuma idan ka zo kai aikin ko kayi da kyau ko bai kai da kyau ba, shikenan. Amma ni Aminu, abin da kullum nake faɗi shine, wato waɗancan mutanen 'yan majalisa kullum abin da suke hange shine abin da zai faranta musu rai, kullum abin da suke hange shine abin da zai faranta ma iyalansa rai. Amma magana ta gaskiya, magana da Ali Ndume yayi magana ce ta gaskiya wadda kuma ya kamata a duba ta. Ya kamata a ce a kafa kwamiti na bincike domin ganin cewa me aka kashe a wancan majalisa kuma ya aka yi aka haihu a ragaya.
Wato cikin bayanan da shi Ali Ndume ya yi magana shine shi wannan guri da ake cewa wato zauren majalisa an gyara shi, ya ce ba shi da maraba da zauren tattaunawa. Ba za ka iya gane cewa wato ba a sa wasu na'urori da za su iya nuna cewa wane shine yake yin magana ba ko kuma wane yana son yin magana. Sannan babu abin da ake cewa voting device, wani abu wanda mutum wato zai iya dannawa idan ana gudanar da zaɓe kan wani abu da watakila za a iya cewa a zauren majalisa irin masu goyon bayan wani ƙuduri ko kuma waɗanda ba sa goyon baya. Sannan akwai abu da ya magana cewa shi ma babu shi, irin wanda yake cewa kamar abin yin magana da kuma abin amsa kuwa na sauti, cewa ba masu ƙara ba ne aka saka a zauren majalisar, abubuwa ne ƙanana. Sannan ka manta fa Amar, a gefe guda kuma fa ba ka duba yanzu ana magana an ware naira miliyan 42,000 wajen gyara ita wannan zauren majalisa. Sannan fa a shekara ta 2019 an ware, shugaba Muhammadu Buhari sai da ya amince da naira miliyan 37,000, wato biliyan 37, wajen gudanar da gyaran ita wannan zauren majalisa. Amma kuma a wannan lokacin a shekara ta 2024 nan an ƙara fitar da waɗancan kuɗaɗen, wanda ana ma maganar naira duk biliyan 1 miliyan dubu ce. Har ka gama rayuwarka watakila da 'ya'yanka da danginka kuna amfana da wannan guda ɗaya ma kenan, amma an ware kusan miliyan 37,000 a 2019, yanzu an ware miliyan 42,000 duk a kuɗin gyaran majalisa, wani zaure da mutane za su zauna su tattauna akan haka aka ware wannan kuɗi. To kaga kenan za mu iya cewa Kamar an bar jaki ne ana dukan tanki, shi yasa dole al'ummar su ci gaba da kuka, su ci gaba da kokawa kan irin halin da ake ciki.
Aminu, kamar yadda na faɗa maka tun da farko, waɗancan 'yan majalisa, Aminu, kaga dai talakawa ne suke zaɓen su, kuma daga cikin talakawan suka fito, amma su kullum ba su da burin da ya wuce a ce duk abin da zai faranta masu rai, zai faranta ma nasu ina su rai, Aminu, shi suke yi. Misali Aminu, yanzu Najeriya ana buƙatar wancan gyaran ne? Ba wancan gyara ake buƙata ba. Waɗancan maƙudan kuɗaɗe, aƙalla naira miliyan 40 da wani abu, Aminu. Naira miliyan 40,000 da wani abu, Aminu.
To tunda ma an kashe kuɗin a shekara ta 2019 an kashe miliyan 37,000, yanzu a ce har majalisa, zauren majalisa na ƙara buƙatar irin waɗannan kuɗin.
Na faɗa maka tun farko dama, na faɗa maka wannan kuɗin da aka fitar so ake, Amina, azurta wasu, ka gane, ba wai domin a gyara majalisar ba. Idan gyaran za a yi, Amina, ai ba haka ya kamata a gyaran ba. Ya kamata a ce a fito da al'ummar ƙasa, a ce misali za a yi wancan abu kaza, su al'ummar ƙasa da kansu za su ce ai ya kamata a ce a yi. Amma Aminu, misali ka ɗauka cewa talaka a nan Najeriya a halin yanzu, Aminu, ci uku gagara sai yake yi, kuma an ji ana can ana wani aiki daban wanda kuma ga mai mahimmanci da ya kamata a zo a yi a taimaki mutane. Wani kuma waɗancan mutane da suka ake wannan ɗinsu misali da ba za talaka suke taka rawa. Idan talaka bai zaɓe ka ba, Aminu, za ka je kai wancan abin ne? Baka isa ka je kai ba. Ya kamata a ce gwamnati ta gane duk abin da ake yi talakawa suna sane suna kalla ne kawai. Ya kamata a ce a samu gyara, a gyara yadda ya kamata domin ganin cewa talaka yadda cewa ana masa adalci, ba wai a zo a rinka abin da ko kaɗan babu adalci a cikinsa ba.
Sannan kuma su ma talaka a gefe guda su yi ƙoƙarin fito da hanyoyi da za su samo wa kansu mafita kan irin wannan kashin dankali da ake da irin waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa ta hanyoyin da ake ganin cewa ba su dace ba.